Guguwa na can ta turnuƙe gargada ta shirin girgizar gwamnati na can yanzu haka ta yi ƙabe-ƙabe, ta yi bake-bake na cewa shugaban ƙasa shugaba Tchiani na shirin girgije wannan gwamnati. Jaridar Le Courrier ta ce majiyoyi ne ke cewa wai nan da ɗan lokaci ƙalilan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani zai yin garan bawul na yin kakkaɓar waɗansu mambobin gwamnati, wato ana shirin sauya waɗansu ministoci.
To kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon wannan, shine gwamnatin CNSP ta fara garan bawul akan wasu ministoci wanda suke riƙe da muƙamin iko a gwamnatin CNSP. Tuni dai gwamnatin ta fara tsaurara bincike akan duk wasu wanda suke da muƙamai a wannan gwamnatin ta CNSP wanda suka riƙe muƙami tsawon shekara guda da wani da wasu 'yan kwanaki. Inda gwamnatin take yin bincike akan wata kujera ce ba a ba da muhimmanci a tafiyar da mulkin ta ba, wata kujera ce ba a tafiyar da ita yadda ya dace ba. Daga bisani kuma gwamnatin sai ta diba mafi dacewa akan wannan tsari. Gwamnatin tana yi ma shugaban kowata kujera uzuri da ya kawo hamzarin shi a kai. Haka zalika daga bisani idan ba a gamsu da wasu hujjojin su ba, to ana iya sauke shi, wanda tuni ma aka sauke ministan harkokin man fetur da ma'adanai na ƙasa, wato Muhammad Mustapha Barke, inda aka maye gurbin shi da wani sabo a cikin gwamnatin ta CNSP, wato Sahabi Umaru. Amma kafin daga bisani mai muku cikakken bayani, bari mu ƙarasa da jaridun mako, daga bisani za mu ɗora bayani ta yadda za ku fahimta.
Jaridar ta ce maganar da ake dai yanzu haka, wai duk wani minista wanda bai ɓartaka wani abincin shi ba, irin ministoci waɗannan waɗanda suka dinga cika riguna da iska, waɗanda ba su yi wani abin a zo a gani ba a saman kujerun ministocin, shugaba Tchiani na shirin wace da su. Ta ce yanzu haka kamar da yadda waɗansu majiyoyi ke cewa, wai hada wannan mukamin jalalo na ministan tattalin arzikin ƙasa, wato mukamin ministan tattalin arzikin ƙasa wanda ke ga hannun firaminista Ali Lamine Zeine, zai komawa ga hannun wani minista guda na daban. Albashi shi Ali Lamine Zeine kin ya ci gaba da riƙe mukamin firaministan shugaban gwamnati. Sannan ta ce kuma cewa ake wai mukamin ministan tattalin ilimi a makarantu, yaƙi da jahilci, koyon ayyukan hannu da bunƙasa harsuna na gida, mukami da ake ganin cewa ya yi yawa ga hannun minista guda tilo, to shi ma wai ana maganar cewa za a raba wannan mukamin ministan a gida biyu, ya koma ga hannun ministoci guda biyu. Jaridar ta ce kuma cewa ake wai wani sabon mukamin minista na kulawa da harkokin addinai a cikin ƙasa zai bayyana a cikin sabuwar gwamnatin. Sannan ta ce wai mukamin ofishin minista mai kula da agajin gaggawa bayan afkuwar ambaliya da bala'i a cikin ƙasa, to wai wannan mukamin ministan za a hige mishi gashi a sauya shi ya koma a matsayin ofishin babban darakta na ƙasa, wai saɓanin ofishin minista. Jaridar ta ce ka malam zakaru za su ganin yanka kwanukan ga su, malam akwai yankan zakaru a kwanukan ga. A ta ce zakaru haɗaɗa kuma dai malumma na cibbo bokaye, ta ce kwanan nan akwai yankan raguna da maruƙa, zakaru za su ganin yanka yi mana. Ta ce to mukami na minista kai ka wanga yau yau in ban abin kai da kasa abin da abu hanci sama, kai abu ya faɗo maka haka hanci sama, ka yi nan ka datsa nan ka birkita nan ka birkita saman gado, kana nasari, kana ci kana sha kana a yau, to kuma da kai dai ka ba a to kai ho da wata ce ka ga dai abin kai ta ce kaya kaya kaya, yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba a jaridar. Yayin da bayan tsawon lokaci da ya kwashe bai ce uffan ba a game da halin da wannan ƙasa ta Nijar ke ciki tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli 2023, a yanzu dai kam tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya yi magana. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ina dai wannan gidauniya ta Mo Ibrahim, haba gidauniya dai wannan ta Mo Ibrahim wadda ta karama tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a 2020, ta yaba shi, ta ce gwarzo ne kuma gwarzon gwarzaye ne a cikin shugabannin ƙasashe na duniya a wancan lokacin. To ita wannan gidauniya ta Mo Ibrahim ce ta buƙaci tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da ya ce wani abu mana. Gidauniyar ce ta buƙace shi da ya fito ya yi magana akan sha'anin afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Julin a nan gida Nijar. Jaridar ta ce tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya samu wannan dama kuma ya amsa ma ita gidauniyar ta Mo Ibrahim, inda ta ce ya soma da bayyana wa gidauniyar, ya ce mata to ai bayan Bazoum Muhammad Da matashi da suke riƙe yanzu haka ake tsare da su. Isuhu ya ce to ai bayan su shi ma ai akwai ɗan shi Sani Isuhu Muhammadu Abba, wanda shi ma ake tsare da shi a yanzu haka a gidan kasan. Ya ce baya ga shi kuma akwai waɗansu abokanan shi waɗanda su ma suna can riƙe a cikin gidajen kaso na wannan ƙasar. Kuma ta ce a cikin amsar da Isuhu ya baiwa gidauniyar ta Mo Ibrahim, ya tunasar da cewa a lokacin da aka yi wannan juyin mulki na 26 ga watan Juli, lokacin da aka ta yi wa wannan ƙasar barazana ta shirin kawo mata hari, nan take shi Isuhu Muhammadu ya bayyana damuwar shi da rashin amincewa shi ga duk wata anniya ko wata manufa ta kawo wannan ƙasa hari na ba gaira ba sabai. Ta ce Isuhu ya ce shi fatan shi a nan shine na ya ga cewa 'yan ƙasar Nijar sun haɗa kansu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa a cikin haɗin kan al'umma. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce, eh lallai haka ne. A cikin wata wasiƙa ta amsa wa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim King, an ji cewa shi tsohon shugaban ƙasar Nijar King Isuhu Muhammadu ya hito ƙarara ya yi tir da Allah wadda da afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli 2023. Ta ce juyin mulki dai wannan wanda shugaba Tchiani ya hamɓarar da mulkin Bazoum Muhammad. Jaridar ta ce, ayo kai haba, wannan ne karo na farko ha. Wannan ne karo na farko da aka ji tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya yi tir da Allah wadai da afkuwar wannan juyin mulki na shugaban ƙasa Tchiani. Ta ce an ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya bayyana damuwar shi, musamman ma ya ce shi baya goyon baya ga duk wani abin da zai saba wa kundin tsarin mulki na ƙasa, duk wata manufa ko aniyar mai da hannun agogo ba, ko wani abin da zai haddasa tashin hitina a cikin ƙasa. Ma'ana duk wata aniya ko wata manufar karɓar mulki da ƙarfin bindiga, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad ya ce shi kan baya goyon bayan ta. Jaridar ta ce kenan kaga hada wannan juyin mulkin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na ranar 26 ga watan Julin. Jaridar L'Autre Républicain ta ce a yanzu haka dai tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu na cikin halin tsaka mai wuya. Kace to ga irin wannan amsa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim King a cikin wata wasiƙa, ta cewa shi kan bai goyi bayan juyin mulkin da aka yi ranar 26 ga watan Juli wanda shugaban ƙasa Tchiani ya yi. To shin Isuhun na nuhin cewa ya yi kwammace ma ya riƙe tukuicin karramawa da gidauniyar Mo Ibrahim King ta mushi, saɓanin da ya nuna goyon baya ga sojojin da suke mulkin wannan ƙasa a yanzu, ko kuma dai zaɓi ne ya yi na neman samun damar yin gudun hijira mai armashi, saɓanin ya ci gaba da zama a cikin gidan da ke unguwar Kwambo, birnin Yamai? Ba wani na faɗi ba, jaridar ta faɗi. Kada sai ƙaƙa kenan. Amsa a gaba a jaridar L'Autre Républicain. To ni kuma sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.
To kamar yadda kuka ji abin da jaridar Mako ta rawaito kenan. Ta yi babban bayani akan cewa za a yi garan bawul sosai da sosai da ministocin da ba su yi aikin da ya kamata a kujerarsu ba da kuma wasu mukamai wanda suke riƙe da ruɓi da riɓi na ayyuka a cikin ma'aikatansu, za a rage musu nauyi, kamar yadda aka fitar da sanarwa akan cewa ana diba yiwuwar sauke ma Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine wasu daga cikin yaunin da suka rataye a wuyan shi, domin ana ga kamar ayyuka sun yi mishi yawa. Hakan zai sa a tafiyar da aikin ta ɓangare guda biyu kuma a sauƙaƙa mashi aiki, haka zalika za a fi tafiyar da shi yanda ya dace. Allah sanya ya zamo alkhairi a gare shi da kuma al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Kun shi kuma akwai diba yiwuwar shiga gona da iri a cikin tafiyar da al'amari na tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da kuma gwamnatin ta CNSP. So muna fata za a yi aiki da gaskiya ba tare da tsoro ba kuma ba tare da diba wani matsayin mutum ba ko kuma ɗaurin gindin shi wanda yake akwai a ƙasashen duniya. Muna roƙon al'umma da su ba ma gwamnati dama ta yi aikin su kamar yadda suka yi alƙawarin za su yi aiki bisa gaskiya ba tare da diba matsayin kowa ba. Domin sai al'umma sun ba da haɗin kai ne kawai gwamnatin za ta iya tafiyar da aikinta. Ma'aikata kuma masu ayyuka a cikin ƙasa su ma a ba su dama su sauke nauyin da ya rataye a kansu, domin hakan ne kaɗai za a iya samar da mafita. Duk wanda ake yanke ma hukunci akan abin da ya aikata, to zai zamo izina ga wanda suke aikata irin aikin ko ba a zo kansu ba. Haka zalika za a dakushe masu sha'awar yin irin wannan laifin a cikin ƙasa. Hakan ya sanya muke ƙara ƙarfafa ma gwamnatin CNSP akan cewa duk wani mutum komin girman shi, to yanke mashi hukunci taimako ne ga 'yan bayan shi kuma izina ce ga masu tasowa a baya. Allah ya taimaki CNSP, Allah ya taimaki al'ummar Nijar, Allah ya kare sojojinmu da al'ummar ƙasarmu da ma kuma wasu al'ummomin ƙasar ta musulmai.
Daga ƙarshe muna kira a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku.